A watan Disamban da ta gabata ne sojojin Najeriya suka sake bom bisa kuskure wa masu gudanar da maulidi a Tudun Biri da ke jihar Kaduna, inda ya kashe masu maulidin da dama. To a bana ma an kuma, amma wannan karo a masallaci ne da kuma kasuwa. Jaridar Aminiya ce ta rawaito wannan labari, inda labarin yake cewa al'ummar yankin ƙaramar hukumar Giwa ta jihar Kaduna na zargin jiragen soji da jefa bom wa fararen hula 23 a masallaci da kuma kasuwa. Amma rundunar sojin sama ta Najeriya ta tabbatar wa Aminiya cewa jiragenta sun kai harin ne kai tsaye kan sansanin wani babban ɗan bindiga wanda yake da suna Kadaɗe Gurgu, wanda na hannun daman ɗan bindigan nan ne ɗan ta'adda ƙasar gumin ɗan ta'addan nan Dogo Gide. Amma mazauna ƙauyen Jika da Kolo da ke yankin Yadin Kidandan sun shaida wa Aminiya cewa daga cikin mutanen da harin sojin ya hallaka har da wasu mutane da ba su ci ba ba su gani ba wanda suke zaune a kusa da masallacin. Sun kamanta wannan harin bom ɗin na jirgin sojin sama da wadda aka kai a watan Disamban shekara ta 2023 a ƙauyen Tudun Biri na ƙaramar hukumar Igabi ta jihar Kaduna, wanda ya hallaka masu maulidi sama da 100. Sai dai kuma rundunar sojin saman Najeriya ta kafe kyam na cewa bata kai harin wannan na Yadin Kidandan ɗin ba har sai da ta tabbatar ta gudanar da cikakken bincike kuma ta samu tabbaci da sahihanci game da cewa taruwar 'yan ta'adda ne a wurin. Rundunar ta tabbatar da cewa ta kashe 'yan ta'adda da dama a harin, amma babu masallaci a wurin da jiragen suka kai wannan hari. Mazauna yankin sun shaida wa Aminiya cewa daga cikin waɗanda harin ya kashe har da ƙananan yara da manoma da wanda suke zaune a kusa da masallacin. Majiyoyi a yankin na Kidandan sun tabbatar da cewa har an riga an yi jana'izar mutane 23 wanda gawakinsu suka riga suka rududdige sakamakon harin bom ɗin da jiragen sojin suka kai. Wani shugaba a yankin da ya buƙaci jaridar ta ɓoye sunansa ya tabbatar da cewa gawawwaki 23 muka gano, cikinsu har da ƙananan yara, kuma dukkansu mun yi musu jana'iza. Hakika yankin na Yadin Kidandan na da haɗari saboda ƙarƙashin ikon 'yan ta'adda yake. Amma akwai fararen hula waɗanda ba su ji ba ba su gani ba wanda suke rayuwa a wannan yanki saboda babu inda za su je, irinsu dai wannan harin ya shafa. Mun gano cewa bayan harin dukkanin mutane da ke cikin wannan masallaci sun mutu. Wurin a cike yake da jama'a kuma akwai kasuwa a kusa da wurin. Su ma abin ya shafe su waɗanda suke cin kasuwa lokacin da aka kai harin da misalin ƙarfe 2 na rana. Shi ma wani mazaunin yankin mai suna Malam ya gaskata wannan labari na kisan mutanen yankin, inda ya ce gaskiya ne sojoji sun kashe mutane da dama a ƙauyen Jika da kuma Kolo, ciki har da 'yan ƙauyenmu da suka je gona ko kuma harkokin kasuwancinsu. Ya ce akasarinsu manoma ne sai kuma ƙananan yara da ke kusa da wannan masallaci. Da zuwan jirgin sai ya jefo wani abu, sai muka ji wata ƙara mai ƙarfi. Daga baya mutane suka je suka gano 'yan uwansu a cikin mamatan da aka yi jana'izarsu. Shi ma Labaran Hamidu wanda ya halarci jana'izar da aka gudanar na waɗannan mutane 23 ya ce wannan lamari ya girgiza su matuƙa kuma ya tuna musu da abin da ya faru a Tudun Biri a shekaran bara. Ya ce yawancinmu muna zaune a nan ne saboda bamu da wani wurin da za mu koma saboda kakanninmu ma a nan aka haife su. Inda an yi bincike da kyau da an gano cewa ba a cikin ƙauyukanmu 'yan ta'addan suke zama ba, a cikin daji suke zama. Kansilan yankin ma mai suna Abdullahi Ismail ya tabbatar da wannan hari, inda ya bayyana wannan yanki a matsayin yanki ne mai haɗarin gaske saboda yawan ayyuka na 'yan bindiga. To me sojoji suke cewa kan wannan hari? Sojoji sun dage da cewa cibiyar 'yan ta'adda suka kai wa hari. Mataimakin daraktan yaɗa labarai na rundunar sojin sama ta Najeriya, Group Captain Kabiru Ali, ya tabbatar da cewa cibiyar 'yan ta'adda kaɗai jiragen su suka je suka yi wa ruwan bama-bamai. Group Captain Ali ya nace cewa babu wani masallaci a wurin, domin har ya bada wakilin jaridar hotunan wurin kafin da kuma bayan harin. Ya ce ba a kai harin ba sai da aka tabbatar da sahihan bayanai na sirri na taruwan 'yan ta'adda a wannan wuri.
Haka zalika ya ce majiyoyi da dama da masu leƙen asiri sun tabbatar da cewa harin ya tarwatsa cibiyar 'yan ta'addan gaba ɗaya, ya kuma kashe 'yan bindiga da dama. Ya ce zuzzurfan bincike da bayanai da aka tattara sun tabbatar da cewa akwai 'yan ta'adda da ababen hawansu a wurin. Ya ce bayanan sirri sun tabbatar da cewa cibiyar 'yan bindigar da aka kai wa hari na kasurgumin ɗan ta'addan nan ne Ka Daɗe Gurgu na hannun daman Dogo Gide. Ya ci gaba da cewa rundunar sojan ta samu bayanai da kuma tabbacin cewa shi wannan Kadaɗe Gurgu ya ba da mafaka wa 'yan bindiga da dama da aka ragargaje su a jihohin Sokoto da kuma jihar Zamfara. Ya ce bayanai sun nuna cewa babu mazauna a wurin, amma ko lokacin da jiragen suka je kai musu hari wa 'yan bindigan, sai suka riƙa fitowa daga cikin bishiyoyi suna tserewa. Daga nan ne a cewarsa sai aka riƙa buɗe musu wuta, inda aka hallaka su tare da ɓarnata maɓoyarsu. Group Captain Ali ya ce za a ci gaba da kai irin wannan har-hare har sai an ga bayan 'yan ta'adda a yankin gaba ɗaya. To amma a safiyar yau, rundunar sojan ta sake fitar da wata sabuwar sanarwa inda ta ce za a gudanar da bincike don gano sahihancin cewa tabbas harin ya shafi fararen hula ko kuma bai shafa ba. Group Captain Ali dai har ila yau shi ne sake cewa wannan wuri ya dama ya ƙaurin suna wajen ɓoye 'yan ta'adda sama da shekara 2. Ya ce rundunar soji tana da labarin zargin da ake cewa harin da ta kai kan wannan maɓoya na 'yan ta'adda ya sami wasu fararen hula. Ya ce duk da cewa harin da muka kai ta sama ya samo asali ne saboda bayanai da majiyoyi masu inganci da muka samu na ayyukan 'yan ta'adda a wannan wuri. Duk da haka rundunar bata ɗauki wannan zarge-zargen cewa an kai masallaci hari da wasa ba. A halin yanzu da ake ciki, ana ci gaba da gudanar da cikakken bincike domin idan har sakamakon binciken ya tabbatar da cewa an kai hari ne a wannan masallaci, wannan zai zama ba shine karo na farko da ake samun irin wannan kuskure ba. An sha ganin haka a lokacin da ake yaƙi da Boko Haram da kuma yaƙi da su waɗannan 'yan bindiga. Sai dai mu fatan Allah Ubangiji ya tsayar haka ya.